Abin da na gujewa, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ihun da ta ƙwala ne ya yi sanadiyyar farkawar Abdallah. Abdallah, gidan nan akwai aljanu, yanzu aka shaƙe ni. Ta ƙarasa maganar a gigice. Hibba, aljanu kuma? Firgita ce kika yi. Abdallah, ka yarda da ni. Shaƙe ni fa aka yi. Na yadda Hibba. Amma ki yi shiru kada ki tayar da yaran nan. Daren ranar barci ya gagari Hibba, don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ko da gari ya waye, Hibba ta ƙi sakin jikinta. Duk a tsorace take da kowa. Amra ce ta zagayo ta bayan Hibba, ta sanya hannuwanta ta shaƙe Hibba. Abdallah, kana ina? Inna lillahi, ga su nan sun dawo. Hibba ta faɗa a gigice tana ƙoƙarin fisgo Amra. Kecewa da dariya Amir da Amira suka yi, ganin yadda Amra ta tsorata ummansu. Umma, Amra ce fa, Amir ya faɗa. Juyowar da za ta yi, Amra ta gani tana ƙyalƙyala dariyarta. A fusace ta yi kanta, ka bar ni in fasa ma yarinyar nan jiki. Su Umma an sha shaƙa jiya. Amra ta faɗa tana dariya. Mamaki ne ya kama ta. A ina Amra ta samu labari? Bayan jiya duk barci suke yi. Harabar gidan su Amra suka fita suna wasa. Kasancewar an yi hutun boko, Islamiyya kuma sai da yamma. Suna cikin wasan suka ga Amra ta zabura ta miƙe, tamkar wadda aka tsokana da allura. Amra, lafiya? Suka faɗa a tare. Shiru ta yi, don a lokacin idanuwarta har sun kaɗa sun yi jajir. Ganin ta shige falon ya saka su binta da sauri. Gabanta Amir ya sha, tare da furta. Amra, me ke damunki? Ka bani hanya zan wuce. Murya marar daɗin sauti ta faɗa. Amra, ki faɗa mana inda za ki je. Wasa fa muke yi kika taso. Ka bani hanya na ce. Ta daka mishi tsawar da ta haddasa ma Hibba da Abdallah miƙewa. Kafin su ankara, hannun Amra ya ƙara tsayi. Ta shaƙi wuyan Amir ta yi jifa da shi. A gigice suka yi kan Amir da ke baje tamkar gawa. Wata irin ƙara Hibba ta yi tare da yanke jiki ta faɗi. Wata iriyar kururuwa wurin ya ɗauka cikin muryoyi mabambanta. Ga wata irin busa da ake yi da ƙarfi. Hibba kuwa addu'a ma ta kasa, kyarma jikinta ke yi. Ta ƙanƙama yaran cike da zallar tashin hankali da bata taɓa tsammani ba ko a mafarki. Sandar da ke hannun tsohuwa ta ɗaga sama cike da farin ciki. Ji kake wurin yayi tsit. A madadina na sauran jama'ar wannan gari, muna yi ma iyalan tsohon shugabanmu Bawa murna da dawowa cikin ahalinsu tare da sabuwar shugabarmu wato Amra. Ras gaban Hibba ya yanke ya faɗi tare da ɗago jajayen idanuwanta. Kallo ɗaya ta yi ma tsohuwar, ta yi saurin rufe ido tare da ambatar sunan Allah. Me kunnuwana suka jiyo mini haka? Amra, shugabarmu, ya Allah, ina ne na kawo kaina? Wata dattijuwar tsohuwa ce ta fito daga cikin dandazon jama'a wurin tare da riƙo hannun Amra. Barka da dawowa cikin ahalinki ya ke jikanyata Amra. Tabbas mun yi rashin kakanki, wanda burin shi bai wuce ya ga wannan ranar ba. Tabbas Bawa ya yaudare mu, ya yi watsi da gadonmu, ya tafi ya bar mu. Kallon tsohuwar Hibba ta yi, lokaci ɗaya ta hango tsantsa kama da suke yi da Abdallah. Kafin ta samu zarafin yin magana, tsohuwa ta taɓa zancen. Muna miki barka da zuwa cikin ahalin Bawa, cewar mahaifiyar Abdallah. Hibba ta matuƙar tsorata. Da waɗannan mutanen ta san za ta zo ta tarar, tabbas babu abin da zai kawo ta cikin dangin Abdallah. A kai baƙi masaukinsu, tsohuwa ta faɗa. Tamkar wadda aka tsikara, haka ta riƙa bin su har suka je inda bukkokinsu suke. Tururuwar mutanen ƙauyen suka rinƙa zuwa ganin iyalan Bawa da ya guje su shekara da dama da suka shuɗe. Rarraba ido Hibba ke yi, ko da za ta hango Amra, amma shiru ba ta ga ɗiyarta ba. Su Amira da ke barci ta kalla tare da share hawayen fuskarta, tana ƙare ma ɗakin kallo. Rumbu ne, sai tabarmar kaba da aka shimfiɗa masu, wadda ko zani ba ta samu ba a samanta.
Motsin da Hibba ta ji an shigo ne ya saka ta saurin kallon ƙofar rumbun. Mahaifiyar Abdallah ce riƙe da akushi da kayan marmari cike. Ku fara da wannan, kafin a dafa muku abin da muke tarar baƙi da shi. Amra fa, Hibba ta faɗa. Murmushi dattijuwar ta yi. Amra tana wurin tsohuwa ana koyar da ita abubuwan da bata iya ba. Amra shugaba ce ta duk wani mai rai da ake cikin alƙaryar nan. Shugaba fa kika ce? Hibba ta faɗa cike da tsoro. Abin da zai biyo baya. Bawa mijinki ya ci amanar mu, ya gudu ya bar mu. Bayan naɗa shi da muka yi a matsayin shugabanmu. Ko da yake ba za ki ji komai daga bakina ba. Mijinki shine wanda zai kawo kanshi da kanshi, tunda dai yanzu kuna hannunmu. Jin abin da ta faɗa sai da gaban Hibba ya yi mummunan faɗuwa. Kenan tana nufin Abdallah ne shugabansa a baya? Don Allah, ku maido mani ‘yata, kada ku cutar da yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Ke kika san meye Allah? Sannan ina mai gargaɗinki, kada ki kuskura ki yi wani abu da zai janyo maki matsala a cikinmu. Don kowa ya ɗaura alhakin ƙin dawowar Bawa cikinmu a kanki ne. Tana kaiwa nan ta fice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe rashin zuwa a cikinku shine alkhairi, amma na nace sai na zo. Abdallah, ka yafe mani, na san abu ne mai matuƙar wahala in komo gare ka a raye. Amma abu ɗaya na sani, ko da zan rasa rayuwata, sai na tseratar da rayuwar yarana. Kallon yaran da suke barci ta yi, cike da tsabar tausayinsu. Don ta san ko me ya faru ita ce wadda ta zama sanadin faruwar komai. Umma, yunwa, Amira ta farka take faɗa. Babu yadda Hibba ta iya, kayan marmari ta ɗauka ta ba su bayan ta umarce su su yi basmala. Umma, tashi mu je gida, wurin Abba za mu je. Ku yafe ni, ku yi mana addu'a. Allah ya sa mu tsira da rayuwarmu. Burina na ga na sada ku da dangin mahaifinku shi ne ya jefa mu cikin wannan halin. Wannan mutanen da kuke gani su ne dangin mahaifinku. Umma, tsoro nake ji, ni dai ba zan zauna ba. Ja'irin jika, zo nan, dole ka zauna wurin dangin mahaifinka. Ni kakarku ina ƙaunar ku. Ganin yadda ta nufo inda suke ya saka su fara ihu tare da shigewa jikin mahaifiyarsu. Dariya Delu mahaifiyar Abdallah ta ɓaɓɓake da ita, wadda hatta Hibba sai da ta tsorata. Ganin kamar sun tsorata ya saka Delu ficewa daga rumbun. Kuka take ita da yaran, cike da tashin hankali halin da ta jefa su. Ina Amra take? A wani hali take ciki? Ya Allah, kada ka bari su cutar da baiwarka. Tamkar sabbin halittu, haka aka rinƙa zuwa ana ganin su Hibba. Sai da dare ya raba, sai ga Amra kamar daga sama. Amra, ina kika je? Kin tafi kin bar mu cikin tashin hankali. Tamkar an yi magana da dutse haka Amra ta yi shiru ta ƙyale ta. Amra, Amra, kurumcewa kika yi ne? Ko dai wani abin ya faru da ke? Ina jin ki, akwai wani abu ne? Ga ki ga dangin da kike so a sada ki da su, ba ni son takura. Baki sake Hibba ke kallon Amra, da gani take tamkar an canza mata ita daga Amrar ta da ta sani. Kafin Hibba ta samu zarafin yin magana, Amra ta fice daga rumbun. Duk saurin da Hibba ta yi, tana fitowa tamkar walƙiya, Amra ta ɓace mata. Juyowar da za ta yi, mace ta gani tsaye a kanta da baƙaƙen kaya. Gaban Hibba faɗuwa ya yi. A tsorace ta dawo baya. Hibba, matar Bawa ko? Siririyar matar da kallo ɗaya za ka yi mata ka fuskanci babu ɗigon imani a fuskarta, ta faɗa. Barka da kawo kanki a wurin da ni ce wadda zan zama ajalinki. Shekaru da dama na kwashe ina jiran wannan damar. Domin ke ce wadda ta raba ni da Bawa, wanda tun tasowarmu nake matuƙar ƙaunar shi. Amma ya gudu ya bar mu, tare da zuwa ya tare inda kike. Shekaru 28 na kwashe ina jiran wannan ranar. Don haka, ki shirya tarbar Shilwa, wadda ita ce ajalinki. Al'amarin kishi daban ne, domin duk wani tsoro da wata fargaba fita suka yi daga zuciyar Hibba. Ta buɗi baki da zummar magana kenan, Delu ta fito. Lale-lale da zuwan Shilwa.
Da sauri Shilwa ta nufi mahaifiyar Abdallah ta kwashi gaisuwa. Yanzu nake da niyyar zuwa in sanar da ke, iyalan Bawa sun iso, sai ga ki. Turɓuna fuska Shilwa ta yi. Bawa ya cutar da ni, wanda duk wata cutarwa da ya yi mini akan matar shi da yaran shi zan sauke ta. Tuntsurewa da dariya Delu ta yi. Ba ke kaɗai ke ɗauke da wannan baƙin cikin ba. Domin ke masoyi kika rasa na tsawon shekaru 28. Ni kuma ɗa na rasa. Kin ga kuwa fansata ta fi taki. Mu kashe ta ita da yaran nan. Na san idan Bawa ya ji shiru tabbas zai biyo iyalan shi. Cewar Shilwa, mu bari a ƙarasa bukukuwan rantsar da sarauniyarmu. Abu ɗaya ta bamu na farin ciki shine haifa mana shugaba da ta yi. Ba zan juri ganinta tana rayuwa da Bawa ba, ko a barci ne sai na hukunta ta. Kada ki soma, ba ni so mu samu wata matsala. Ki yi tunani, ita ce mahaifiyar shugabarmu, don haka ki kiyaye taɓa lafiyarta sai zuwa nan gaba. Wannan magana ta mahaifiyar Bawa ta ɓata ran Shilwa, don haka a fusace ta bar gidan. Duk abin da suka tattauna a kan kunnen Hibba. Daren ranar Hibba bata rintsa ba. Cikin daren ta lallaɓa ta yi alwala ta dinga jero salloli wanda ake binta. Ta dulmiya duniyar tunanin halin da suke ciki. Barci ɓarawo tana kishingiɗe barci ya yi awon gaba da ita. Ƙasurgumin jeji ne mai matuƙar faɗi da kuma tsayi. Dogayen bishiyoyi jejin suka fara girgiza tare da kawo mata hari. Tana gocewa. Gudu take tamkar ranta zai fita. Dariya da ta ji ana kecewa da ita ce ta saka ta dakatawa tare da fara kalle-kalle inda za ta hango mai dariyar. Ki bar wahalar da kanki wurin cewa lallai sai kin ganni, domin ba za ki taɓa ganina ba. Ba zan kashe ki ta cikin sauƙi ba, domin mutuwa cikin sauƙi ma alfarma ce. Zan wahalar da rayuwarki ta hanyar gigita miki tunani tare da jagula rayuwarki. Kafin Hibba ta motsa daga inda take, ji ta yi an shure ta an yi cikin rami da ita. A gigice ta farka daga wannan mummunan mafarkin da ta yi tare da kallon inda take. Da gudu ta ga wata baƙar mage ta fice daga ɗakin. Amra ta hango kwance cikin su Amir bayan ta san ba tare suka kwanta da ita ba. Hannunta har kyarma yake yi ta taɓo Amra domin ta tabbatar inda gaske Amrar ce. Tamkar wadda wutar nefa ta ja, haka Hibba ta ji yayin da hannunta ya sauka jikin Amra. Don haka da sauri ta janye hannun. Ki kiyayi taɓa ni ba tare da izini na ba. Amra da ke barci ta faɗa ba tare da ta buɗe idonta ba. Hibba ta gama ruɗewa, domin kuwa tabbas ta san al'amarin Amra ya girmama. Daren ranar Hibba barcin da bata koma ba kenan. Asubahin fari aka ɓalle da ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya. Runguma yaranta ta yi tana jiran ta ga yadda Allah zai yi da su. Mahaifiyar Abdallah ce ta shigo ɗakin riƙe da 'ya'yan itatuwa akushi ɗaya. Akushi ɗaya kuma ɗauke yake da dafaffen nama. Ajiye musu shi ta yi ba tare da ta furta musu ko da kalma ɗaya ba ce. Duk yadda yaran suka so su ci naman da aka kawo musu, Hibba ta hana, domin cewa ta yi ba ta san da me aka haɗa naman ba. Hayaniyar da Hibba ta fara jiyowa alamun ana tunkaro rumbunsu ne, ya saka ta kama hannun yaranta cikin ruwan ta fito, duk da bata san inda take saka ƙafarta ba. Amma gudu take riƙe da hannun Amir da Amira. Tamkar walƙiya, haka Hibba ta ga an fisgi yaranta an jefa cikin ramin da ke gab da ita. Ihun da ta ƙwala sai da wurin ya yi amsa kuwwa. Kafin ta ankara, guguwa ta kwashe ta ita ma an watsa cikin ramin. Lokaci ɗaya aka tuntsire da mahaukaciyar dariya da ta haddasa ma jejin girgiza. Abin da zan ce miki shine yau burinki zai cika, abin da kike nema kin samu. Sai dai abin da nake so da ke shine ki nutsu da kyau, ki saurari abin da zan faɗa miki. Gaba ɗaya ta maido natsuwarta ga Abdallah cike da zaƙuwar jin abin da zai faɗa mata. Za na haɗa ki da dangina, wanda haɗuwarku ita ce za ta saka ki gane wane ne Abdallah, kuma su waye dangin shi. Ban gane me kake nufi ba. To masu sauraro, Bari mu dakata a nan.